Da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin shirin Ina Mafita. Sunana Khadija Yakubu. Shirin Ina Mafita shi ne da zai riƙa tattauna akan matsalolin da suka shafi ma'aurata. Sanin kowa ne cewa matsalar rashin aure, ko in ce mutuwan aure, a musamman ma arewacin Najeriya, ya zama ruwan dare gama duniya. Dalilin haka ne ya sa talabijin ɗin Tozali ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin kacokam domin dubi ga irin matsalolin da ke haddasa rabuwar aure, ko in ce mutuwar aure a tsakanin ma'aurata. Hakan ya sa muka gayyato Hajiya Amina domin muna ƙarin haske kan maudu'in namu. To Hajiya, barka da samun damar halartar shirin namu.
To barka dai, Khadija.
To masu kallon, maudu'in namu dai za mu yi magana ne akan hanyoyi, ko in ce abubuwan da mata, ko in ce maza ma, ya kamata su sani ko su yi nazari a kai kafin su faɗa cikin gidan miji, ko in ce kafin su faɗa ɗakin aure. Hajiya, kin dai ji maudu'in namu.
Sosai.
Shin wace ce iya mace? Tunda dai da ita za a ce sai da iya mace za a yi magana aure. To shin wace ce iya mace? Za mu so mu fara da wannan magana.
To iya mace dai halitta ce ta Allah, yadda dai namiji yake shi ma halitta, mace ita ma halitta ce. To daga farko ma cewa idan aka yi haihuwa, kin ga akwai alamomi da ake duba a ce an sami ya mace ko an samu ɗa namiji. To kuma mutane za su ce to ya mace dai akwai, zan ce gaba gaɓi ne zan ce da ko kuma sorry, na mistake. To idan kina maganan ya mace, akwai sashi sashi da za a iya cewa ko Munzali Munzali ma da za a iya ɗauka na ya mace. Na farko dai idan yarinya ce ƙarama za a iya kiranta jaririya. Sai kuma idan tsakanin ta fara girma har ma irin zuwa tana zuwa makaranta, kinga ta zama yarinya kenan. Sannan kuma akwai lokacin da za ta kai munzalin ta fara girma ta zama budurwa. So duk ya mace dai daga jaririya dai wadda mace ce har zuwa kan ma ta zama budurwa, ta fara shirin, ko zan ce ta girma, ta fara nuna alamun cewa lokacin aure ya zo, ta balaga, to shine dai ake magana ake kira ya mace.
To Hajiya, kin dai san maudu'in namu dai yana magana ne akan irin nazarin, ko in ce abubuwan da matasa ya kamata su dubi da shi kafin su shiga gidan mijinsu gudun cin zarafi ko wasu abubuwa, ko in ce matsalolin da ke cikin gidan aure. Shin idan aka ce cin zarafi, shin ko me zan iya ce ake nufi da wannan kalmar?
To me ake nufi da cin zarafi? Cin zarafi dai kamar zan iya kiran shi kamar musgunawa ko takurawa ko danna haƙƙi. Kin gane, za ki iya kiran shi ko danna haƙƙi ko ka takurawa mutum ko ka danna haƙƙi. A yawanci yanzu ana duba cin zarafi ne in dai ana magana aure, tunda magana aure muke tsakanin mace da miji ne ko kuma miji da mata. To kin ga a mafi yawanci ana duba cewa wannan magana ma da kike yi ba wai a arewacin Najeriya kawai ba, kuma ba a Najeriya kawai ba, a duniya gabaki ɗaya. Yawanci kashi ɗaya akan uku ko bisa uku, ana nufin one third kenan na mata, saboda mata su ne dai ake ganin su dai su ne ba su da ƙarfi a cikin dai mata da maza dai su ne waɗanda jinsin da ba su da ƙarfi sosai. To ya fi yawa a kan mata. Sai ki ga cewa yadda na ce bincike, an yi bincike ya nuna cewa kowace mace da kike gani, ko cikin aure ko ba cikin aure ba, to kashi ɗaya bisa uku ko one in three haka sun taɓa samun wani cin zarafi na kowane iri ne. To cin zarafi iri-iri ne. Kin ga akwai zage-zage, kamar a ce namiji ya dinga zagin mace don saboda ita bata da ƙarfin ramawa, ko kuma duka, ko kuma ma kawai danna haƙƙi, a zauna dai a ce irin kar ki kaza, kuma bai wai ya fita daga addini ba ko al'ada ba, amma dai sai kiga kawai dan dai a takurawa mutum a hana shi yin wani abu. To duk shi cin zarafi ne dai iri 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 ne.
To Hajiya, akan dai maudu'in namu, shin wani irin ka'idoji ko in ce nazari ya kamata mace ko namiji ya yi ko ta yi kafin, wato shirin da ya kamata ta yi kafin ta shiga ɗakin mijinta don gudun fuskantar irin wannan cin zarafi da kika ba mu bayani akai?
To gaskiya wannan tambayar da kika yi tana da amfani sosai, kuma ina ganin al'umma gaba ɗaya, ba wai ma yarinyar da za ta yi aure da yaron da zai aure, mata da mazan da saurayi da budurwan ba, al'umma gaba ɗaya ya kamata mu zauna mu duba wannan abun sosai, saboda wannan tambaya ita ce kamar dai zan ce ƙarfin kowane al'umma. Saboda idan aure ya yi kyau, al'umma ma za ta yi kyau.
Sosai, tabbas.
To kafin a yi aure ne lokacin ma da ya kamata a fara duba komi da komi gaba ɗaya, a tabbata cewa an duba komi, an tabbata cewa abin ya yi daidai. To ina so in ɗauke shi sashi sashi ne don abin tambayan nan naki babba ce sosai, amma zan yi ƙoƙari dai in iya amsa ta. To na farko dai cewa ita ya mace ta duba kanta, ko kuma iyayen zan ce su duba ta.
Ya kamata a duba cewa ya mace ta yi daidai aure, ta kai munzalin aure. Banda a halicce wasu kinga suna da girma, yaran yanzu zaki ga sun yi girma, a ce shekarar ta 13 ko 12, amma zaki ga in kin ganta zaki ce kamar wata 'yar shekara 20 ce.
Haka ne.
To amma ana duba banda girman jiki, ana iya duba hankali. Gaskiya aure tunda yana da mahimmanci sosai, kuma shine dai idan yayi daidai, idan na ce al'umma ta yi daidai, to ya kamata mutum ya shige shi, ko yarinya ko yaro ya shige shi tana da hankali ko yana da hankali, kuma sun san menene ma suke menene aure.
Na'am. Na'am.
To mu iyaye ko kuma iyaye gaba ɗaya, to a nan ne fa ya kamata a yi tunani sosai, a zauna a yi nazari, a ce to kafin ma mace ta shiga aure ko kafin namiji ya shiga aure, a zauna a yi mishi bayani menene aure, meye hakkokin aure, meye hukunce hukuncenta, menene ma hakkinki akan namijinki, meye hakkin namijinki akan ki.
Shi a kanki. Na'am.
To ba wai dalili, kin ga yanzu abin da yake faruwa shine wasu kawai in ana saurayi da budurwa za ki ga a tafi a je a sha ice cream, a je a yi wani je Mr Biggs ko a je waye. Wannan na da kyau, amma dai ba shine fa aure ba. In dai shirin aure kake yi, to ba dai wannan ne zaka kula ba.
Mm.
To banda kin ga na ɗaya na ce mace ma a tabbata cewa tana da hankali kuma ta kai Munzali na aure.
Na aure.
To bayan haka kuma ta gane, ta zauna da manya waɗanda su ma suna da experience, zan ce su sun taɓa yin auren ko suna cikin aure, sun san me auren yake ya gudana. Ta zauna da su ta gane, a mata bayanin menene auren yake ciki, har da namijin ma.
Mm.
To sannan kuma idan tsakanin mace da namijin ko saurayi da budurwa, kin ga in mace ta fara girma ta kai wani munzalin aure, za ta ga samari da yawa manemi suna ta zuwa.
Mm.
Amma yadda za ta da ikon Allah dai ta zaɓi wanda ya kamata shine ta yi nazari, ta kalli abin da kyau. Hali yana da amfani sosai, ka zauna ka duba halin mutum, ka ga cewa to wane yana da hali mai kyau ko bai da hali mai kyau.
Mm.
A duba asali, ya iyayen shi suke, yaya baban shi ko uban shi yake kula da uwar shi.
Na'am.
Idan yana da mata ɗaya ko kuma mata da yawa, yana yin adalci tsakaninsu. Idan shi ma karan kanshi saurayin da za ta aura ko manemin yana da mata, ya yake kula da matar shi? Kin ga Khadija, yanzu ai abin da yake faruwa shine mata ma sai su ji daɗi idan mazan suna cewa kai matata ban son ta koma. A'a, to wannan ya kamata a duba.
Mm.
Idan yana bawa matar shi mutunci, yana mutunta ta ko da bayan idonta ne, to irin wannan ma ya kamata ki aura, saboda shi ma zai mutunta ki nan gaba. Dan ba lallai ya tsaya da ke kawai ba ko kuma ku biyu kawai ba, zai iya ƙaro wata. To kina so idan ya je neman wata ɗin ya ce ai matata gata gata, to idan baya cin zarafinta a bayanta, to kin ga ya kamata a duba wannan.
Haka ne.
Sannan kuma za ta duba cewa namiji ne mai yawan fushi. Maza dai ya kamata a ce suna da haƙuri, don mata su ne dai irin ƙasa da maza.
Mm.
To amma in ba su da wannan haƙurin, a komai suna fushi su fusata, to shine za a kawo har maganan cin zarafi ya zo.
Ya shigo.
So akwai abubuwa da dama da ya kamata a duba. Kin ga na yi magana asalin shi, na yi magana a duba ma ya iyayen shi, ya zamantakewan iyayen shi suke, ya menene ma shi ma abin da ra'ayin shi, ta duba ra'ayi.
Mm. Iyayen suke. Mm.
In za a yi zauna kamar kafin a yi aure, a zauna a yi tunani sosai, a yi maganan in ma aiki take yi ko kuma sana'a take yi, dole su yi maganan yaya za a ci gaba, za a ci gaba ne kafin auren, in kuma za ta ci gaba shi ma ya san menene yake gudana. Saboda in ba a yi zauna an yi maganan nan tsakani da Allah an faffeɗe komai an yi shi da kyau ba, to a yarjejeniyar nan da wallahi sai an yi yarjejeniya, saboda abin da za ta shiga ta gani ba daidai ba ne da abin da take gani a waje.
An yi yarjejeniya kenan.
Saboda in ka shiga ciki kinga kullum kana tare da mutum kenan, ya zama safe rana da daddare, amma idan baka ciki baka san shi ba sosai.
Mm. Na'am.
To a dai kuma addu'a, kuma addu'a sosai, saboda wasu mazan akwai ɓoye yadda suke, suna yawan ɓoye kamanninsu. To amma mu matan ma su ma ya kamata su san cewa idan kullum take ce ai ke mai kuɗi kike so, to an samu da yawa, an samu a yawanci akwai misali da yawa da ya faru cewa mazan su yi ta ƙarya.
Mm.
Su zo su nuna mata mota yau, su nuna mata yau suna da shi, dan ko ba abin da yake da shi.
Suna da shi.
Saboda mene?
Kila aro ma yayi.
Saboda ya samu mai kwaɗayi wadda ita kuma in ba haka ta gani ba ba za ta yarda ta aure shi ba. So abin gaskiya duka biyun ne, maza su ma ya kamata su kula, su gane cewa macen da za su aura su ma halayensu ya zo daidai, ra'ayinsu ya zo daidai, su yi maganan yara, su yi maganan kuɗi, duk irin abubuwan da suke sa ana samun matsala a cikin aure kenan.
Tabbas.
So duk maganganu da yawa sai an zauna an yi shi, an tattauna. Sannan kuma mace, ni dai shawara ta shine ta kai shi manemin zan ce ko saurayin ya yi magana da iyayenta ko 'yan uwanta manya da suka riga suka shiga aure. Saboda kin ga a nan an ce abin da babba ya gani yaro ko ya hau abin da ne ba zai samu ya gani ba.
Ne baya gani haka.
To kin ga wani lokaci ɗan zama da magana da za a yi da iyaye ko da yayye, in ma ba kya so ki kai shi wurin iyaye saboda iyaye kina jin kunyan su, yayye dai ko 'yan uwa wanda suka girma suka san menene aure za su iya ganowa su ce kai wane wannan fa ina ganin fa akwai matsala, ki ƙara dubawa.
So akwai gaskiya akwai shiri sosai da mutum ya kamata ya yi, ba shirin wai cewa fatin ba ne ko wai a'a wane kaya zaki sa, a duk wannan daga baya.
Ya yanayin shi yake.
Ya yanayin shi yake ne, wani irin kuma mutum ne, me yake so, me kuma shi ma me zan ce me manufar shi da auren ma karan kanshi, saboda ku samu daidaita ku gane juna. Yawwa.
To kamar kin ga bayan da kika mana, kin mana kin wato kin ba da jaddada akan maganan halaye.
Yawwa.
Eh, to kin ga halaye yana fitowa da ko in ce ga ya ko in ce budurwa da take tasowa. Tana son ta san wani irin halaye zan ga a namiji na ga cewa shi nagari ne.
Yawwa.
Shin za mu iya sanin?
Eh to za a iya sani dan hali dai nagari nagari ne kenan.
Na'am.
Kin ga na ɗaya ba maƙaryaci ba ne. Kuma ki duba abokanan shi, dan wani lokaci za ki iya gane halin mutum ta hanyar ma duba wani irin abokanai yake yawo da wani irin abokanai yake da. An ce ka nuna min abokinka zan iya faɗan kowane irin mutum ne kai ma.
Mutum ne kai.
To ta duba wannan cewa halayen shi masu yawace yawace ne, masu zagaye gari ne da daddare. Ba wanda za ta so ta auri mutum kuma a ce yau yana wurin wannan abokin gobe yana tsalle tsalle a nan, to wannan na. Sannan na biyu kuma ya kamata a duba ilimi.
Na'am.
Gaskiya. Namiji mai ilimi har da mace ma mai ilimi su ne fa za su iya ginshiƙi, su ne kamar ginshiƙin aure ma gaba ɗaya. Saboda idan yana da ilimin shi da addinin shi ne ko kuma al'ada ne ko kuma ma ilimin ma na boko, zai iya sanin cewa kai ga yadda mata suke, ga yanda ya kamata ka kula da mata, ga yanda idan ma ka samu matsala ga abin da ya kamata ka yi ka dai fito daga cikin matsalan ka.
Na'am. Na'am.
So ana iya duba ilimi. Sannan kuma yanda na faɗa cewa hali ba shi kaɗai za ki duba ba, 'yan uwan shi, iyayen shi, ki duba wane irin rayuwa suka yi da yawa. Kin ga mu ma mutane ko al'umma mu ma muna da matsala.
Na'am.
Idan ana neman aure sai ki ga wani ya ce, "Ha ni ba zan faɗa ba ga yanda fa yake, amma ni ba zan faɗi halin shi na gaske ba saboda aure ne kada a zo a raba aure."
In ɓata.
To da ki ɓata aure kafin a yi shi da kuma in ki ɓata aure kuma aure ya ɓaci saboda halin nan da baki riga kin faɗa ba ko baka riga ka faɗa ba, bayan an samu 'ya ɗaya biyu amma riga cin zarafin nan da kike magana an fara shi.
An fara shi.
To kin ga za a ma rabu a cikin a ɓataccen abun nan sosai, duk iyaye da iyali duk a ɓata ma juna rai, in ma 'yan uwa ne duk su ɓaci, zan ce relationship ɗinsu dai ya ɓaci gaba ɗaya, zamantakewa duk a samu matsala.
Mm. Zan na'am.
So gaskiya hali dai mai kyau guda ɗaya ne kowa in ya gan shi yana ganewa.
Na'am.
Sannan wasu mazan suna iya ɓoye halinsu amma gaskiya ba a daɗewa ba, kisan ba za ka iya ɓoye ko kai waye ba.
Mm.
To tambaya, bincike yana da kyau a yi bincike sosai a gane wanda suka yi makaranta tare da shi ne ya halin shi yake.
Mm.
So sai ki duba ki gani ya akwai mai duka ne kuma saboda ƙila mai fushi ne wanda ko abokanai ma yana fusata da yawa da su da kuma in ya fusata ya yake yi da su. Iyalin shi yadda na ce idan yana da mata ya yake kula da matan shi, ya iyalin shi suke, yana kula da su, yana kisan aure yana da wani abu, aure ba ƙaramin abu ba ne ba, akwai hakki iri-iri da ciyarwa da shayarwa, suturtawa duka, to yana yi idan yana da mata kenan. In ko bai da mata saurayi ne sai a duba da abokanan shi a tambaye yadda yake da iyayen shi da duka haka dai.
'Yan uwansu.
Eh.
Okay.
Mm.
To Hajiya, kin ga kamar duk wannan maganar da kina ta jaddada ne akan namiji, namiji, namiji.
Mm. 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 Mm.
Shin shi namijin wani irin ƙoƙari, wani irin horo ya kamata ya ce ya samu, ko in ce wani irin nazari ya kamata ya yi kamun ya je ga 'ya mace ce ga wannan 'yar mace da nake son na aura?
Mm. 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 Yauwa. To shi ma namiji gaskiya na ɗaya ma ya san menene aure. Kai kana so ka je aure kuma kai ne fa za ka zama mai gida. So ya kamata ka san menene ma wannan auren. So a je a tambayi manya. Ni kullum ina cewa mutum ya je ya tambayi waɗanda suka fi shi sani ya zauna.
Mm.
Kuma alhamdulillah tozali ma muna so za a fara abin da ake kira counseling. Ka zauna a gane a ce to ni na zo fa menene ma auren nan, ina so fa in yi aure.
Eh. Horaswa.
Ina da 'yan mata a ce uku wadda ni ina so in zaɓa daga cikinsu, me ya kamata in duba a cikin zaɓen nan.
Mm. Haka.
So idan kuma da niyya, abu niyya na da kyau.
Mm.
Kana da niyyan da kake so ka yi auren nan da kake so ka yi na auren tsakani da Allah ne ko kuma auren kawai dai kai ma ka yi ne yadda kowa yana yi, kai ma ai lokacin ya aure ya yi kai ma bari ka yi aure.
Kowa yake yi.
An ce da abu ya zama an yi shi da wuri saboda kawai kowa na yi gwara a yi shi da kyau, amma ba wai da wuri dole ba.
Sosai.
Lokaci kowa na da lokacin shi. So kar mutum ya takura ma kanshi saboda kawai ai ni dole in aure kawai shi kenan kowace mace yau. Akwai wanda na sani ya ce shi fa ya Disamba zai aure fa bai san fa wa zai aura ba amma Disamba zai aure. To wannan kin ga ai ba wai kai kawai ka sa ma kanka wani abun nan ne wanda baya bai daidai ba.
Mm.
To kin ga ɗa namiji, to kuma idan kana da mace ka duba ka gani menene ma ita ma matan me take so. Bai kamata ka auri wadda bambancin ku na ra'ayinku yayi yawa da yawa ba ko kuma tunaninku na duniya ma gaba ɗaya me duniya ya kamata, me yadda kuke tunanin tada yara, kamar tunda yara su ne dai wanda idan kai aure za a fito da shigo da su su zauna cikin rayuwar da sauransu.
Mm.
To me take tunani kan duk waɗannan abubuwan?
Ba wai a zauna a yi ta hiran da ba wai bai da amfani ba. Hiran da ya kamata a yi na saurayi da budurwa hira ne na sosai wadda za a ce to ke me kike gani akan kaza? A ɗauko wannan a ce to wane gashi wannan yayi kaza, me kike gani? Irin saboda ka gane ma hankalin yarinyar da zaka aura. Kar ka je ka aura, ban ce dai da ka auri daƙiƙiya, amma dai ba wai kuma ka sa kyau kawai ba ka ce kai shikenan.
Daƙiƙiya. Tunda tana da kyau, fara ce.
To kyau yana da kyau, fari na da kyau, amma dai a duba hali, saboda idan kun zo kun fara zaman auren nan, zamantakewan ba wai kyan ne zaka zauna, fushin da zaka yi saboda hali ba ƙarami ba ne ba. So gaskiya ya kamata mu ma manyan mu a ringa magana sosai da waɗanda suke taso aure, ba maganan kawai wai ana shiri ba ne ba, ko kuma yau me za a ci, gobe me za a ci, me za a sa da auren yau shi.
To Hajiya, kin ga kamar wannan matsalolin auren nan, idan kika lura yadda kike mana bayani akan wato namiji ko in ce mace, tsakanin su biyu su sa ido su dubi halin ɗan uwan da suke wanda suke son su aura. To wa'insu a wasu wurare za ki ga cewa bincike ya nuna cewa wa'insu suna ɗaukan tsawon lokuta kafin su gane ko halin wannan ya halin ta yake ko wannan ya halin shi yake. Shin a naki ra'ayin da kuma ɗan wannan abin sanayya da kike da shi, kaman shekara ko in ce shekara nawa za ka iya yankewa kanka ka ga cewa wannan lokacin ya ishe ni na duba halin wace ta mun zan aure ta?
To wannan ma babban tambaya ne, kuma in dai zan faɗi gaskiya babu lokaci, ba zan iya cewa ga lokaci ba, saboda kin ga akwai aure da yawa da na sani wanda sun ma yi shekara 5 sun san juna, maybe a makaranta suna tare, an dai gane juna sosai, sai kiga bayan aure an yi shekara ɗaya biyu ana ta rigima, kuma auren nan sai kiga bai daɗe ba.
Na'am.
Wasu kuma za ki ga wata 6 sun gane juna sun yi auren su, kuma sai kiga abin komi yayi, an zauna an samu sa'a a auren. To idan na ce miki akwai lokaci, gaskiya duk wanda ya ce babu ya danganta ga irin mutanen ma. Kuma ya danganta ga haƙuri da wanda mutum zai iya yi, saboda komi sanayyarka da mutum, a yanda na ce baka san shi ba sai ka aure shi, ko kuma baka san ta ba sai ka aure ta.
Okay. Na'am.
To shi yasa ya zama na cewa wai zama a daɗe ɗin nan fa ba shi ba ne ba fa. Idan dai an gane juna an san me ake ciki, kuma yadda na faɗa ne, wani lokaci daɗewan abin da ya kamata su yi magana akai ba shi ake magana akai ba, sai a zauna ana wasu maganganu daban.
Ba za a yi.
To kin ga an daɗe an yi shirme kenan, duk sun ɓata wa juna lokaci. Amma inda za a zauna a yi magana tsakanin da Allah, ba sai an daɗe sosai ba, ana nan ana bin ana, saboda abin da zai biyo baya kuma ba wai abin da za a so ba ne ba. So ba wai lokaci ake dubawa ba gaskiya. Magana abin da za a yi magana akai da iya gane junan da kuma iya fito da maganganu da zai sa ka gane wani irin mutum kake tare da. Wata 6, shekara 1 za ki ga mutane sun gane kansu sosai, kuma aure sai ki ga ai shekara 20. Ai iyayenmu lokacin da, ko da yake yanzu da da ba ɗaya ba ne ba, amma lokacin da wasu kawai za a ce ga wadda za ka aura ne, ba wani sanin ta yi ba, amma menene wannan abun nan da ya sa nasu yake samun abun nan success zan ce ne, yake yin kyau, yake ci gaba?
A samu ci.
Ai saboda haƙuri. Haƙurin nan, namiji kai ne babba, kai ne mai gida, ka gane cewa mata fa ba irin ka suke ba, tunanin mata daban yake da tunanin maza. Ke ma mace ki gane cewa tunanin namijin ba daidai ba ne da naki, kuma sai ki iya ganewa shi wani fa aure fa wani kamar makaranta ce ma gaba ɗaya.
Na'am.
Makaranta ce wadda sai kin sa a ranki ko sai ka sa a ranka cewa in Allah ya yarda za ka yi graduating daga makarantar nan lafiya lau da kuma first class.
Lallai. To Hajiya, mun gode. To masu kallon mu, har yanzu kuna cikin shirin Ina Mafita. Idan yanzu kuke kasancewa tare da mu, muna tattauna ne akan irin nazarin da ma'aurata ko in ce manema, budurwa da saurayi za su iya yi domin ganin sun fahimci junansu kafin su shiga gidan aure ko in ce ɗakin aurensu. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ci gaba daga inda muka ɗaura, inda za mu riƙa tattauna ko in ce za mu riƙa jin bayani dangane da irin gudunmawa da iyayenmu za su iya bayarwa domin ganin cewa an samu kyakkyawan fahimta tsakanin ma'aurata. A kasance tare da shirin. Barkanmu da dawowa, har yanzu dai kuna cikin shirin Ina Mafita. Muna tattauna da Dr. Amina a cikin shirin namu, inda muke nazari ko in ce muke tattauna akan irin hanyoyi ko in ce hanyoyi da matasa za su iya bi domin ganin cewa sun fahimci junansu kamun su shiga ɗakin mazajensu. To Hajiya, kafin mu je hutun rabin lokaci muna bayani ne akan wannan maudu'in namu. Shin kina ganin akwai wani gudunmawa da iyayenmu ya kamata su bayar ko in ce su yi wa wa'innan matasan domin taimaka musu na ganin cewa ba a samu matsala ba idan aka shiga ɗakin miji?
To gaskiya iyaye fa ba ƙaramin taimako kan ya kamata su yi ba, su ne ma dai zan ce masu babban taimako.
Na'am.
Saboda kin ga idan balle idan budurwa ce da saurayi waɗanda ba su taɓa aure ba, ba su ma san me aure yake ciki ba. To mu iyayenmu a sau da yawa a arewa ba ma a son magana, sai ki ga mutum Duk wani abu da ka sani kan aure yawanci kila daga ƙawaye ne, ba wai daga iyayen ba. To in dai da gaske kina so ƴarki ko kina so ɗanki ya shiga aure da niyan yin nasara, to sai a zauna a natsu a gaya musu menene aure. To ai musu bayanin cewa to kin ga wane za ki shiga wannan aure, ga yanda aure yake, menene aure, ga hakkin namijinki akan ki, ga hakkinki akan namijinki, ga abin da ya kamata ki, gida zai zama naki. Kin ga a sau da yawa sai iyayenmu suna nan suna duba kayan ɗaki, wane ta yi kayan ɗakin ƴarta yana da yawa, ni ma zan yi kayan ɗakin ƴata, ko kuma kowane biki ne wane ashobe za a sa wani, duk wannan daga baya ne fa. Amma idan dai ana son aure ya zama na cewa ya zama mai nasara, kuma ya zama cewa wanda in aka yi shi in Allah da an yi shi kenan dindindin, to wallahi su ne masu zama a zauna da su. Idan kika ga idan uwa ta ga cewa saboda kila al'ada ba za ta iya zama ta yi magana da ƴarta ba ko da ɗanta ba, sai ta kira ƴan uwanta ko yayyanta ko ƙannenta ko ma ƙawaye a zauna a yi magana da su. To a sau da yawa mu abin da ba mu da shi shine wannan counseling ɗin nan da muke magana, kuma wanda na ce tozali dai ana ƙoƙarin a fara wannan counseling ɗin wanda insha Allahu zai taimaka sosai. Dan wani lokaci sai ki ga ba wai zama ɗaya ba ne, zama sau da yawa, dan suna da tambayoyi da yawa da ba su da amsoshinsu. So amma an ka zauna da su sai su faɗi amsoshi. Na biyu kuma sai a gaya musu kamar dai zan ce sirrin aure. A ba su labarin cewa auren nan fa kowa yana yin shi, kuma waɗanda suke yin shi ba wai kai biyu gare su ba. Kuma haƙurin nan dai shine dai. Ai ta maganan haƙuri, ai ta tausasa musu zuciya, saboda sau da yawa wasu suna nan suna karanta littattafan Hausa ko littattafan Turanci, suna ganin soyayya kawai.
Suna ganin yadda ake yi.
Ba fa soyayya ne kawai aure ba fa, soyayya ma ba zan ce ƙarami ne daga cikin abin da aure ya kan kama. So wannan karatun da suke yi da labarin da suke yi da ƙawaye, duk wannan sai su zo su ga ba haka ba ne. Sai ki ga mutum ya ce, "Au, ni na shiga aure, ai ina expecting ko ina tunanin cewa ina fatan cewa zan zo kawai kullum yau muna can gobe muna can tare." Sai ki ga duk ba haka ba ne. So ya kamata a zauna a fitar da ita daga wannan tunanin littattafan soyayya nan da suka zauna suke ta karantawa. A gaya mata gaskiya na aure. So iyaye suna da, zan ce, abin nan ɗin da ya kamata su yi ko kada su yi sakaci.
Sakaci.
Kada su yi sakaci kan aure, saboda in aka shiga an shiga kenan, Allah ya yarda. Yau.
To Hajiya, ganin dai lokaci yana hararen mu. Shin wani irin shawari kike da shi ga wato matasa waɗanda suke da niyyar yin aure? Saboda kamar da kika bayyana mana yanayin da ake zamantakewa kafin aure daban yake da wanda ake a cikin aure. Shin ya kamata su fahimci hakan? Shin kina da wani shawara na musamman da za ki iya ba su?
Eh to, shawara dai daban-daban ne, kuma dai yana daga cikin duk abin da muke ta magana dai tun ɗazu. Amma shine a nemi ilimi, a nemi ilimi kuma a je a yi magana da waɗanda suka san menene aure. A yawanci yadda na faɗa cewa idan za ki ma aure maneman ki, ki zauna a je a kira manya ko kuma waɗanda kika yarda da su zo su yi magana da shi, saboda wani abu da ke baki gani ba su ma za su iya gani. To kuma ya kamata idan ma kafin a fara wani zan ce relationship, zan ce da tsakanin mace da namiji, menene kuke so ku yi, menene abin wannan relationship ɗin zai kai daga ƙarshe. Idan aure ne to kusan cewa to neman aure daban yake fa. So kuma ya kamata a yi shi ne ana tunanin cewa wannan an yi shi an yi dindindin. So kin ga a nemi ilimi yana da amfani sosai. A yi ji shawaran manya waɗanda su ma sun riga sun yi aure kuma sun san me aure yake ciki, me yake me aure. To a nemi shawara, sannan a yi karatu, sannan ana da niyya, niyya mai kyau wanda dai ba na cizgunawa ba. Ba kada mu muna so ne cewa nan gaba ka wannan bincike-binciken da ake ganin cewa aure shine babban matsala a rayuwar mu yanzu, ya zama cewa Allah da an warware wannan. Kuma bai da wahala sosai, amma a ta magana tsakani da Allah ana gane juna, a je counseling, a yi magana da juna. Yauwa.
To Hajiya, mun gode ƙwarai da kika samu halartar shirin namu. To masu kallon mu, a nan dai za mu ja linzamin shirin. Sai idan Allah ya kai mako na gaba za ku ga mu ɗauke da wani shirin. Sai kuma ku saurare mu mako na gaba inda za mu karanto saƙonninku a sha da wanda kuke aiko mana a sashen mu nan na Facebook. Sunana Khadija Yakubu, sai kuma Hajiya Dr. Amina wanda ta halarci shirin, muke cewa a huta lafiya.